To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za ku ji irin yadda tun lokacin da aka kai wasu munanan hare-hare zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ganin an tarwatsa sansanin sojin da ke kusa da filin jirgin sama Hamani Diori da ke birnin Niamey a cikin ƙasar ta Nijar. Tun daga nan ne dai sojojin ƙasar ta Nijar ɗin suka kulla farautan 'yan ta'adda lungu da tsako, tare kuma da ƙara sanar da al'umma akan cewa a ci gaba da mai da hankali saboda 'yan ta'addan suna sajewa ne da mutane tare kuma da bawa mutane kuɗi. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai za ku ƙara jin wasu rahotanni inda dai ake zargin jiragen sojojin Mali da kashe fararen hula a garin Kimiyya. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda a ƙasar ta Najeriya, inda ƙasar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya dai bayyana akan cewa shine ya ɗauki alhakin kashe dasa bam ɗin da aka yi wanda ya jawo kashe sojoji a yankin jihar ta Sokoto, inda da ƙarshe so ƙwace shanakai da kuma makamai daga hannun jami'an tsaro, inda dai Bello Turji ya bayyana akan cewa su suka aikata wannan mummunan aika-aika ga sojojin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda Burkina Faso ta gabatar da sabbin dokoki kan 'yancin gudanar da addinai. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga sauran ƙasashe da kuma Iran da Amurka da dai sauran wasu ƙasashen. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga su kuma muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai bayan wani mummunar farmaki da wasu 'yan ta'adda waɗanda ake zargin cewa tabbas ƙasar Faransa ne ke tallafa musu domin ganin sun tarwatsa ƙasar ta Nijar tare kuma da kifar da gwamnatin Abdurrahman Tchiani da kuma samar da gwamnatin da za ta kulla mu'amala mai ƙarfi da kuma dangantaka mai ƙarfi da ƙasar ta Faransa. Tun bayan irin wannan hare-hare da 'yan ta'addan suke kaiwa cikin ƙasar ta Nijar, halin da ke kifa sojojin ƙasar ta Nijar sun ƙara ɗaura sabon ɗamara, inda suka ƙara fito da wani sabon salo, inda suke zuwa suke samun wasu bayanan inda 'yan ta'adda suke kafa gunguna-gunguna da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da zama a cikin garuruwan al'umma, wanda hakan ya sa sojojin ƙasar ta Nijar suke ci gaba da gudanar da aiki, suke zuwa gidajen 'yan ta'addan suna fatattaka tare da na kama kamawa da kuma tarwatsa gidajen. Sannan kuma haka zalika dai a yankin na jihar Tillaberi, inda sojojin suka ƙara samun wasu gagarumin nasarar kashe wasu mugayen 'yan ta'adda masu tarin yawa tare da kwato babura da kuma motocin yaƙi game da wasu makamai. Sannan kuma haka zalika dai har wa yau a cikin birnin na Niamey, inda sojojin ke ci gaba da ƙara zakulo 'yan ta'adda. Sannan kuma babban abin farin cikin shine al'ummar birnin Niamey sun baiwa jami'an tsaron gwamnatin Nijar ɗin goyon baya 100%, domin al'umma da kansu ne suke bayar wasu bayanan duk wani motsin mutanen da ba su yarda da su ba da kuma motsin gidajen da ba su yarda da su ba, wanda hakan ke ƙara taimakawa gwamnatin Nijar ɗin da sojojin gurin ci gaba da zakulo 'yan ta'adda. Domin fa halin da ake ciki, gwamnatin Nijar ta fitar da sanarwa akan cewa 'yan ta'adda sun shigo cikin garuruwan al'umma, sannan sun saje da al'umma, suna yin shiga tamkar irin na al'umma, sannan kuma suna nuna kamar babu wani abu a cikin zukatansu. Shi yasa gwamnatin Nijar ɗin take ƙara kira ga babban murya akan cewa al'umma su kula. Sannan haka zalika dai Gido 24 TV tana ƙara sanar da al'umma su ƙara kulawa sosai, saboda akwai ɓata gari da suka shigo suke sanye da kayan alfarma. Za ku gansu, za ku ɗauka tamkar mutanen kirki ne, musamman ma idan kun ga baƙi a yankinku ba inda ba ku yarda da motsinsu ba, ku gaggawan zuwa ku sanar da jami'an tsaro mafi kusa da ku, domin hakan shine zai ƙara taimakawa jami'an tsaro gurin daƙile yaɗuwar ta'addanci da kuma irin yadda 'yan ta'addan ke ci gaba da kai munanan hare-hare da kuma irin yadda 'yan ta'addan ke ci gaba da samun bayanan sirri. Domin fa halin da ake ciki, 'yan ta'addan nan sun yi rantsuwan ganin dole-dole sai sun kawo ƙarshen gwamnatin mulkin sojin Abdurrahman Tchiani, sakamakon uwar gidajensu, wato waɗanda suke mara musu baya, kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban mulkin gwamnatin Abdurrahman Tchiani, saboda gwamnatin CNSP ta ƙi ta haɗa kai da su domin a zalunta da kuma tattara dukiyar ƙasar Nijar a dinga fita da su ƙasashen ƙetare, wanda hakan ne ya sa Abdurrahman Tchiani ya yi baƙin jini ga ƙasashen Turawa da kuma irin yadda yake ci gaba da raba gari da su, wanda hakan ne ya sa ƙasashen Turawan irin su Faransa suke ci gaba da ƙara tsanan Abdurrahman Tchiani, wanda burinsu shine a yau su ga an waye gari Abdurrahman Tchiani baya kan karagar mulki, su ga wani ne ko ma a cikin sojojin ne, matuƙar in dai zai mara musu baya.
To su fa suna son hakan, ba fa sai lallai dimokuraɗiyya ko kuma an dawo da Muhammadu Bazoum ba, a'a, ba wai Bazoum ɗin suke so tsakaninsu da Allah ba, a'a, suna son a dawo da Bazoum ɗin ne ko kuma a kawar da Abdurrahman Tchiani, duk wanda ma zai hau ya hau, matuƙar in dai zai ba su dama su ci gaba da haƙar ma'adanan a cikin ƙasar ta Nijar tare kuma da ci gaba da jibge sojojinsu a cikin ƙasar, su buƙatunsu ya biya. Wannan kawai su ne matsalolinsu. To wai shin dama tun lokacin da Nijar ɗin take haɗe da ƙasar ta Faransa, shin matsalan tsaro ya kau ne a Nijar ɗin? Shin 'yan ta'addan ba sa kai hari ne a Nijar ɗin? Kun ga kenan ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Faransa hakan ba zai kawo ƙarshen matsalan ta'addanci a cikin Nijar ba. Gwara ma tun da an datse alaƙa da su, kawai a ci gaba da fafutuka har Allah ya taimaki sojoji su iya samar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar. Ku ma 'yan ƙasa, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, ku ci gaba da bawa gwamnatin Nijar haɗin kai, ku ci gaba da taya gwamnatin Nijar da addu'o'i, domin tabbas akwai ƙalubale da dama da ke tunkarar gwamnatin Nijar. Matuƙar idan ba ku taimaka musu da addu'a tare kuma da ba su haɗin kai ba, to fa tabbas maƙiya za su iya cimma gwamnati, kuma matuƙar idan aka cimma gwamnati, to fa tabbas al'umma aka cimma, saboda kowa ya riga da san cewa sojojin nan, ko kuma mu ce Abdurrahman Tchiani tare da tawagarsa na gwamnatin CNSP, alkhairi ne a cikin ƙasa, kuma kowa ya san irin yadda suke gudanar da aiki babu dare babu rana domin ganin al'umma sun samu damar rintsawa cikin kwanciyar hankali tare kuma da tsare dukiyoyin al'umma da kuma tsare rayukan al'umma. Kun ga kenan 'yan uwa, sai ku ba da naku gudumawar, musamman ma idan kun yi sallah ko kuma kun je coci kuna gudanar da addu'o'i, ko kuma idan kuka yi sallah, kowane irin nau'in addu'a da ku roƙi Ubangiji da Allah ya ci gaba da ba su nasarori akan maƙiyansu da kuma 'yan ta'addan da suka jima suna addabar su. Sannan kuma haka zalika dai Nijar ta kafa gidauniyar lafiya don taimakon juna ga ma'aikatan ƙasar. A jamhuriyar Nijar, duk da yadda gwamnati ke ɗaukar nauyin kaso mai yawa na kula da lafiyar ma'aikatanta a cikin asibitocin gwamnati, ma'aikatan ƙasar na kokawa da rashin kula da lafiyarsu da ta iyalansu, don haka suka matsa ƙaimi har aka ƙirga wata gidauniya ta taimakon juna wadda gwamnati za ta riƙa tallafa ma. Dangane da tsare-tsaren wannan gidauniya da kuma aikin da za a gudana da ma waɗanda za su ci gajiyarta, Umaru Sani ya dai gabatar da wasu cikakkun rahotanni akan irin yadda za a ci gaba da gudanar da ayyuka da kuma irin yadda gidauniyar ɗin za ta kawo gagarumin matuƙar sauyi a cikin ƙasar, wanda sauyin ba ƙaramin gagarumin matuƙar taimakawa zai yi game da bunƙasa harkoki a cikin ƙasar da dama ba. Inda ana ganin cewa tabbas gwamnatin Nijar a halin da ake ciki fa tabbas da abubuwan da ta saka a gaba tana tafiya ne tare da al'ummar ƙasar, ba ta so ta ga ta bar al'ummar ƙasar a baya ko kuma ta dinga musu aiki a rufa-rufa. Sannan kuma kazalika dai a yankin ƙasar ta Mali, ko kuma mu ce a yankin arewacin ƙasar ta Mali, wasu al'umma fa sun fara ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen da suka jima suna addabar ƙasar ta Mali, musamman ma arewacin ƙasar ta Mali. A wasu gurare a arewacin ƙasar ta Mali, yankin Kidal, inda 'yan ta'adda suka fara ƙulla yarjejeniyar, inda 'yan ta'addan suke ci gaba da ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da al'umma duba da irin halin da al'ummar yankin Kidal ɗin ke ciki. Sannan kuma haka zalika dai a bisa irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Mali suke yi tare kuma da yunƙurin ganin an samar da wadataccen zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Mali, a bisa kuskure sojojin ƙasar ta Mali sun kashe wasu fararen hula, inda dai ana zargin jiragen sojojin Mali da kashe fararen hula a wannan gari na Kimiyya. Sojojin na Mali sun kashe fararen hula bakwai ne a ranar Litinin ta hanyar jefa bam a yankin da ke kewaye da garin Kimiyya a tsakiyar Mali, a wani lokaci da dakarun na Mali ke ikirarin kashe 'yan ta'adda a wannan yankin. Tabbas dai sojojin Mali ɗin sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda masu tarin yawa. To sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, a bisa rashin sani, sojojin Mali ɗin sun kashe wasu fararen hula mutum bakwai a bisa kuskure, wanda an san kowace irin ƙasa dama ana yawan samun irin waɗannan kurakuran. Rahotanni daga ƙungiyoyi masu zaman kansu na zargin jiragen saman sojojin Mali da kashe fararen hula bayan sun jefa bama-bamai guda uku. Waɗannan hare-haren jiragen sama marasa matuƙi da sojojin Mali suka kai kan ƙauyen Kimiyya da kewaye a cikin lardin Hombori tsakanin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe. Wasu daga cikin mutanen yankunan sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa rundunar sojin Mali, wato FAMA, ta jefa bama-bamai uku a kansu, in ji wani da ya tsira daga harin bam ɗin. Sauran mazauna yankin Da RFI ta tuntuɓa sun tabbatar da aukuwar lamarin. Ɗaya daga cikin bama-baman ya faɗi kusa da gidan wani dattijon ƙauye. Aƙalla mutane uku, mace da yara biyu ne suka mutu a fashewar. Wani shaida ya ba da labarin cewa fararen hula da dama da suka zo kasuwar dabbobi ta ƙauyen sun shiga ɗimuwa saboda wannan harin da sojojin suka kai, amma kuma harin sojojin sun kai harin ne dai a bisa kuskure, ba wai sun kai ne da niyyar cutar da al'umma ba. Sannan kuma haka zalika dai Burkina Faso ta gabatar da sabbin dokoki kan 'yancin gudanar da addini. Majalisar Dokoki ta riƙo a Burkina Faso ta sanar da samar da sabbin dokoki kan 'yancin gudanar da addini da nufin gujewa batutuwan da suka jibanci take 'yancin addini a cikin ƙasar. Wannan ne karon farko da ake samar da irin wannan doka wadda kafatanin 'yan majalisar Burkina Faso suka amince da ƙudurin samar da ita yayin zamansu. Ƙudurin dokar ya ƙunshi yadda za a riƙa gudanar da wa'azi har ma da batun neman izini kafin buɗe masallaci a ƙasar da kaso 64 cikin 100 na al'ummarta mabiya addinin Islama ne, sai kaso 26 kuma mabiya addinin Kirista. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar ta Burkina Faso, Emile Zerbo, ya ce sun ɗauki matakin ne saboda yaƙi da yiwuwar samun masu tsatsauran ra'ayi. A cewar 'yan majalisar, mutum na iya fuskantar ɗauri a gidan kaso ko a ci sa tara idan aka kama shi da laifin saɓa dokokin addini irin su tilasta wa yara yin bara a kan tituna. A ƙarshen watan Mayun nan ne shugabannin addini suka gudanar da zanga-zanga a Ouagadougou wanda ya kai ga kame fitaccen malamin addinin ƙasar Imam Kindo da wasu mabiyansa. Tun daga lokacin har kawo yanzu babu labarinsa ko kuma wani cikakkun rahotanni akan halin da yake ciki.